Kwandare D wani babban azzalumi ne da ya mamaye yanki guda saboda ganowar da ya yi akwai ma'adanan ƙarƙashin ƙasa a wannan yanki. Ma'adanai da suka kasance abubuwa masu daraja da suka haɗa da lu'u-lu'u wato diamond da kuma wasu duwatsu masu daraja. Kwandare D babban ɗan ta'adda ne da ya gagari kowa tun daga kan mutanen gari har shugabanni da mahukunta. Yana da babbar tawaga, runduna guda ta matasan 'yan daba masu ji da daba da tsaurin ido da kuma rashin kunya. Kwandare D ya yi amfani da ƙarfin dabarsa ya shiga ƙauyen su jarumin wannan fim ɗin mai suna Kurbi, inda ya kwashi mutane iya san ransa kusan rabin ƙauyen. A ɗiban da ya yi kusan ya kwashe mazan garin ne, sai wanda baya nan ne kawai ya tsira. Kwandare D ya kwashi wannan zuga ya kai su wannan yanki mai ma'adanai da ya mamaye, ya tilasta su aikin haƙar ma'adanai. Kwandare D ya killace waɗannan mutane inda yake azabtar da su, ya bautar da su, sannan kuma ya sa musu matakan tsaro masu tsanani yadda ba wanda zai iya gudu ba tare da an kama shi ba. Duk kuma wanda ya yi yunƙurin guduwa to kuwa kisa mai muni ne hukuncinsa. Waɗannan mutane dai sun shiga ƙalubale da taskun rayuwa, suna ganin cin zali daga gurin Kundare D. Kwandare D yana suburbuɗar waɗannan mutane fiye da kima, da sun gan shi za su fara ƙyarma, jikinsu ya hau rawa, kuskure kaɗan ka iya sawa ya sheƙe mutum. Jarumin cikin wannan fim ɗin wato Kurbi ya yi fitar burtu a cikin wani kafce na wasan tseren motoci, inda ya shiga tseren da matacciyar mota kuma ya cinye wannan gasar, ya doke ƙwararru masu lafiyayyun motoci. Jarumi Kurbi dai ya fito ne daga ƙauyen da wannan azzalumi Kundare D ya mamaye, sannan kuma mahaifinsa yana daga cikin mutanen da Kundare D ya killace a yankin haƙar lu'u-lu'u. Iyalan gidan su Kurbi sun yi zaton mahaifin Kurbi ya gudu ne sakamakon basussuka da ake bin sa. Ba su da masaniyar yana hannun wannan babban ɗan ta'adda. Wani mutum da yake bin mahaifin Kurbi bashi ya takura wa iyalan gidan su biya shi bashin da yake bin mahaifin Kurbi. Hakan ya tilasta wa Kurbi fita neman yadda zai karɓo wani tsohon bashi da mahaifinsa yake bin babban ɗan ta'adda Kundare D, amma ya cinye ya ƙi biya. Zai yi amfani da kuɗin ne ya biya masa bashin da ake bin sa, amma ta yaya zai iya karɓo biyan bashi daga hannun mugun mutum kuma masheƙi kamar Kundare D? Jarumi Kurbi ya yi nasarar shiga gidan wannan ɗan ta'adda yayin da ake wani biki. Ya samu damar tambayar bashin da mahaifinsa yake bin su. Ƙarshe dai aka suburbuɗe shi aka kuma gaya masa kuɗin su ƙarfi ya cinye. Shi kuma Kurbi bai bar gidan ba sai da ya saci lu'u-lu'u guda ɗaya a bakacin kuɗin mahaifinsa. Hakan ya buɗe sabon babin kafce a tsakaninsu, domin fitarsa ke da wuya ya buga waya ya faɗa musu ya ɗauke musu lu'u-lu'u a bakacin kuɗin mahaifinsa. Abin da Kurbi bai sani ba, ba lu'u-lu'u kawai ya sato ba, har da zuciyar ƙanwar wannan babban ɗan ta'adda, domin tun a ganin farko da ta yi masa ta ga baiwa da jarumta kala-kala ta mato a kansa. Jarumi Kurbi dai ya shiga cakwakiya kala-kala bayan da lu'u-lu'un da ya sato ya shiga rububi. Gashi dai ya gaya musu ya sace, kuma sun biyo shi, gashi kuma lu'u-lu'un ya ɓata. Da mai zai kare kansa a gurin masu lu'u-lu'u, sannan kuma da mai zai biya wa mahaifinsa bashin da wa'adin kwana ɗaya tal aka yarje musu na su biya ko su rasa gidan da suke ciki da ahalin gidansu gaba ɗaya suke rayuwa a ciki. Mutanen ƙauyen su Kurbi sun ci gaba da ganin tasku a hannun wannan babban ɗan ta'adda, yayin da mahaifin Kurbi yake da yaƙinin ɗan nasa Kurbi shine wanda zai zo ya cece su daga hannun wannan azzalumi. A ƙarshe dai Kurbi ya sami zuwa yankin da aka killace ahalinsa. An kai ruwa rana an kuma sha wahala kafin jarumi Kurbi ya yi nasarar ƙwato ahalin nasa daga ƙarƙashin mulkin zaluncin Kundare D. Kowa na ƙauyen ya shaƙi iskar 'yanci, shi kuma Kundare D ta ƙare masa, ya dawo ba shi da kataɓus. Yana ji yana gani 'yan sanda suka yi awon gaba da shi. Sharhin fim ɗin Fusata kenan, fassarar kamfanin Sultan. Idan kun ji daɗin wannan sharhi, ku danna mana subscribe da like, sannan ku danna ƙararrawa, ku yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki.